Billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 8 ga watan Sha'ban, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu miladiya 2024. Wannan shine darasinmu na farko a cikin littafinmu mai suna Silsilatu A'malil Qulub na babban malami Muhammad Salih Al-Munajjid, a wadda wannan karatu insha Allahu ta'ala za mu dinga gabatar da shi duk safiyar Lahadi a wannan masallaci na Umar bin Al-Khattab da ke unguwar Sarki Amina, jihar Naija. Kuma in Allah ya so ya yarda, karatunmu ba zai wuce minti 30 ba. Ai za ku iya bani yawwa minti 30, motsi ya fi laɓewa. Yawwa, akwai 'yan kasuwa, akwai ma'aikata, ko da yake yau Lahadi, akwai 'yan baccin safe ma. Yawa, to yau a yi wa bacci tawaye, bacci yau mun ƙi mu yi ka, ko ba gaskiya ba? So Allah muke roƙo ya karɓi ayyukanmu, ya datar da mu ga abin da yake daidai. Kai tsaye mu shiga karatu, muqaddimatu tahqiq. Wato wannan shimfiɗa ce ta kamfani da ta yi ta haƙiƙin littafin wajen fitar da lambobi da shirya rubutu da tsara wasu abubuwa da wasu 'yan ƙarin haske da ba za a rasa ba a cikin littafi ɗin. Malin ya ce, alhamdulillah musarriful qulubi wal absar. Godiya ta tabbata ga sarki Allah wanda shi ke jujjuya zukata, zuciyar da ke jikinmu Allah ke juya ta, kuma Allah shi ke jujjuya gannai da muke da shi. Amarana bil ikhlasi lah, Allah ya mana umarni da mu zama masu yin ikhlasi domin sa, masu yin aiki domin neman yardansa, wattawakkuli alaihi, da dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, wal inabati ilaihi, da kuma komawa zuwa ga Allah, shine inaba. Wadda wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da inaba shine tuba, ko ka ce ruju'un min al-ma'siya ila ta'a, wato ka bar aikata sabo ka koma zuwa ga aikata da'a, sai a ce maka kayi inaba. Ina fata kun fahimta. Nashkuruhu ala jami'i na'amihi, muna godewa Allah akan manya-manyan ni'imominsa, shine jalil, manya-manya. Allah ya mana manya-manyan ni'imomi. Ba za ka gane haka ba sai ka kalli wanda aka jarabta. Shi yasa kullun kafin ka yi ƙorafi akan abin da ka rasa, to ka fara duba abin da aka bar maka na ni'ima subhanahu wata'ala. Wa azimi ala'ihi, da manya-manyan ni'imominsa. Wa nas'aluhu subhana, muna roƙon Allah an yudima alaina almahabbata li ta'atihi wa mardatihi, Allah ya dawwamar mana mahabba, ƙaunarsa, ko almahabbatu li ta'atihi, ƙaunan aikin da duk zai zama na da'a ne ga Allah, wa mardatihi, Allah ya dawwamar mana da duk aikin da zai ja mana yardansa, wa an yarzuquna sabra, kuma Allah muke roƙo ya mana arziki ala aqdarihi, akan ƙaddarorinsa, wa qada'ihi, da hukuncinsa. Kenan yadda da ƙaddara arziki ne, rashin yadda da ƙaddara tsiya ne. Duk wanda bai yadda da ƙaddara ba, to wallahi sai ya wahala, kuma ba abin da zai canza. Allah kai mana buɗin ƙirji da amincewa da duk hukuncin da ka hukunta a kanmu. Duk hukuncin da Allah zai mana, Allah ya sa ya zame mana alkhairi.
Sai ya ce to famin latifi minanillah, yana daga tattausar baiwa da kyauta na Allah Maɗaukakin sarki, an yassara Allahul wahidul ahad lana, Allah ya sauƙaƙe mana. Alwahid al-ahad, wannan duk suna ne na Allah, sifa ce ta Allah, wato ɗayan ɗayantaka, wanda shi a ɗayan ma ɗaya ɗaya ne. Kasa akwai abin da za a ce ɗaya amma kuma yana da kishiya. To shi Allah al-ahad, shi yasa bai ce qul huwallahu wahid, domin da abin da ka ce wahid to za a samu ithnain, amma ahad la thaniya lahu. Ina fata kun fahimta. To Allah ya hore mana fi markazin Doktor Abdul Warith Al-Haddad, a wannan cibiya ta Malam Abdul Warith Al-Haddad. Kun san ma'anan Al-Haddad? Maƙeri. Maƙeri. Ina fata kun fahimta, amma ina ganin ba ƙiran yake ba, lakabin gidansu ne. Allah ya hore mana lil bahth ilmi, na bincike na ilimi, ikhraj hadha al-amal, mu fitar da wannan aiki a wannan littafi al-latif fi hajmihi, wanda zaka ga yana da sauƙi da taushi a girman littafin, amma al'azim fi nafa'ihi, amma kuma amfaninsa na da girma. Ala, ku saurara, wa huwa silsilatu a'malil qulub. Wato wannan wani jerin gwano ne wanda malamin ya shirya game da ayyukan zuciya. Ai kana aiki da hannu, kana aiki da baki, kana aiki da ido. To zuciyar da take jikinmu akwai aikin da ya zama wajibi ka san wannan aikin kuma ka kula da shi, shine mafi a'ala, ya fi aikin gaba. Idan zuciya ta zamanto tana aikin da ya kamata, to baka da matsala a gaba, baka da matsala a kowace irin mu'amala. Li fadilati Sheikh Muhammad bin Salih al-Munajjid waffaqahu Allah, Allah ya datar da shi, wa nafa'a bihi, kuma ya amfanar da shi ga al'ummar musulmai. Malin ya ce wa kaifa la yakunu hadha al-amalu aziman fi naf'i, to ma ta yaya wannan aiki ba zai zama babba ba a wajen amfaninsa? Wa mawdu'uhu huwa a'malul qulub, wanda bigiran abin da littafin zai tattauna abin da ya shafi ayyuka ne na zukata, wallati hiya min usulil imani wa qawa'idid din, wadda aikin zuciya yana daga tushen imani. Shi yasa sadda aka ce ka furta kalmar la ilaha illallah, daga ina take tasowa? Daga zuciya. Ai wani ya faɗa a baki amma zuciya bata yadda ba, ko ba haka ba? Don haka aikin zuciya yana daga cikin usulul iman, tushen imani, wa qawa'idud din, da kuma ƙa'idoji, harsashi, foundation na addini. A'malul qulub min ahammil wajibat, ayyukan zuciya yana daga mafi mahimmancin wajibai. Ma'ana a wajiban su ne wato high ranking, menene kuke kira, wato su ne dai masu babban igiya, masu babban mukami. Wa a'zamil qurbat, kuma aikin zuciya yana daga cikin mafi girman ayyukan neman kusanci da Allah madaukakin sarki. Fahiya wajibatun, aikin zuciya wajibi ne fi kulli waqatin, a kowane lokaci, ba dare ba rana, ba damuna ba zafi ba rani. Wa ala jami'il mukallafin, kuma wajibi ne akan dukkan baligai. Kama annaha akadu shu'abil iman, kamar yadda aikin zuciya yana daga mafi girman rassa na imani. Fa idza zala amalul qalbi, da zaran aikin zuciya ya kawu, ya saraya, zalal iman, imani ma ya tafi. Kuma wallahi haka yake, ba za mu gane ba sai mun shiga karatun. Kama anna salaha sa'iril a'mal, Kamar yadda muka sani, gyaruwan sauran ayyuka da ake yi, sallah, azumi, haji, zakka, taimako, wane ne wane ne, manutun bi salahil qalbi, an rataya shi ne da gyaruwan zuciya. Domin in zuciya ta zama gyararriya, ba ka bukatan ka yi riya don ka burge wani, ko ba haka ba ne? In zuciya ta zama gyararriya, to kana yin abu ne tsakaninka da Allah, ba ka neman ɗaukaka, ba ka neman yabo, ba ka neman kaza. In an kushe kama ko an zage ka, bai sa ka fasa. Da haka aikin zahiri an rataya shi ne da gyaruwan aikin zuciya. Fa inna a'malal qalbi hiya al-asl, saboda aikin zuciya shine tushe, wa a'malul jawarihi taba'un, aikin gaɓoɓi kuma su bi ne, jela ne, bindi ne. So kaga yanzu misali mai bindi idan ya kwanan da ya dole bindin ma haka zai. So haka zuciya take yi, yadda ta karkata haka gaɓoɓi za su karkata. Yaqulu al-Izz ibn Abd salam rahimahullahu ta'ala, malin al-Izz wanda ake mai laƙabi da sultanul ulama, sarkin malamai. E ga kuɗi a Abul Izz daban, wannan sunan shi kenan al-Izz bin Abdussalam, sultanu al-ulama. Ga kuɗi, ga ado, ga ilimi. Yayi wata magana mai kyau wadda malam ya ɗauko maganar a cikin Qawaidul Ahkam. Izu yake cewa salahul ajsad, gyaruwan gangan jiki, mawqufun ala salahil qulub, ya taƙaitu ne akan gyaruwan zuciya. Wa fasadul ajsad, lalacewan jiki, mawqufun ala fasadil qulub, ya taƙaitu ne akan ɓaciwan zuciya. In kaga jikinka da kyau, so da yawan an ce jiki da kyau shine a ga mutum rubus tubus, ko jikinsa babu rama, ya cicciko, wannan ba shine gyaruwar zuciya ba, ba shine gyaruwar jiki ba. Akwai mutumin da jikin shi lami lafiya amma zuciyarsa ba ta da lafiya. Akwai mutumin da jikinsa ba shi da lafiya amma zuciyar fa lafiyayya, babu nifaka, babu khiyana, babu ƙarya, babu cin amana, babu annamimanci, duk wata cuta babu shi a zuciya, saboda zuciyar gyararriya ce. Wato akwai wani darasi da ya kamata mu koya. Wai da rai da jiki, ka tambayi kanka wanne ya fi wani. Ko shakka babu rai ya fi jiki. Ta ina ka fahimci wannan? Idan mutum ya faɗi ya mutu, ya ake da jikin nashi? Zuwa ake a tona rami, a binne, ya riɓe, ya lalace har ya ɓace. To ran ya ake da shi? Sama ake hawa da shi. Kenan inda gangan jiki mahimmancinsa ya kai mahimmancin rai, to da idan mutum ya mutu sai a kwashe shi da jikin da ran duk sai a yi sama da su, amma sai a raba su, a yi can da can, a yi can da can. Shi yasa akwai mutumin da yadda aka san shi a sama, wallahi ba a san shi haka a ƙasa ba. Mala'iku yadda suka san ka suke magananka, wallahi mutanen duniya ba su san ka ba. Da aka kai ƙoƙari ka gyara zuciyarka ya kai bawan Allah. Izu ya ce walidhalika qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi yasa manzo Allah ya ce ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mudgha, lalle a cikin gangan jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha al jasadu kullu, wannan tsokar in ta zama gyararriya to jiki ma gaba ɗaya ya zama gyararre. Wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, in wannan tsokar ta lalace to jiki ma gaba ɗaya ya lalace, yayi condemn. Sai annabi ce ala wahiyal qalb, ku saurara, ita ce zuciya. Idza salahat bil ma'arif, idan zuciya ta gyaru da ilimi, Kaga kenan ɗaya daga cikin abin da ke gyara zuciya ilimi, ilimin sanin Allah. Ka san me ka zo yi a duniya, wa ya yi ka, dan me ya yi ka, me yake so ka yi, me baya so ka yi. In ka samu wannan ilimin ka yi aiki da shi, ka rabauta duniya da lahira. So in zuciya ta gyaru da sani, wa mahasinil ahwali wal a'mal, ta gyaru da sanin kyawun yanayi, kyawun hali da kyawun ayyuka, salahal jasadu kulluhu bi ta'ati wal id'an. To zaka ga jiki gaba ɗaya ya gyaru bi ta'a da da'a, wal id'an da kankanta kai ga Allah, da tawalu'u ga Allah. Amma wa idza fasadat bil menene bil jihalat, idan zuciya ta ɓaci da jahilci, bai san Allah ba, bai san addini ba, bai san kansa ba, bai san haƙƙin zamantakewa ba, bai san haƙƙin aure ba, bai san haƙƙin kasuwanci ba, bai san haƙƙin kowa ba, kawai yana rayuwa tamfar dabba. Wa musawi'ul ahwali wal a'mal, zuciya ta ginu akan mugayen ɗabi'u da mugayen yanayi da zamantakewa, to abin da zai faru fasadal jasadu kulluhu bil fusuqi wal isyan. Zaka ga zuciya ta lalace ta hanyar aikata fasikanci da dukkan abin da yake sabo ga Allah subhanahu wata'ala. Yace wa yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala an a'malil qulub. Malam Ibn Taymiyyah ga wata magana shi ma da ya mai tsada a cikin Majmu'ul Fatawa game da ayyukan zuciya. Ibn Taymiyyah ya ce hiya min usulil iman, aikin zuciya yana daga tushen imani, wa qawa'idid din, yana daga rukuni, tushe, ginshiki na addini, mithlu mahabbatillahi wa rasulihi, misalin kaunan Allah da manzon Allah. Ba wai ka faɗa a baki ba, kamar yadda galibi yau haka ake yi. A ni ina son manzon Allah, idan manzo, amma kuma duk maganan manzon yana faɗa da shi. Baya koyi da manzo a ibada, baya koyi da manzo a aure, baya koyi da manzo a zamantakewa, ba ruwan shi, sai dai kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shafa. Amma yafi kowa iskanci a gari, azzalimi, fasiki, macuci. Allah ka raba mu da da'awa a baki, zuciyarmu na ƙaryata mu. To idan zuciya ta samu, malin ya ce mithlu mahabbatillahi wa rasuli, misalin ƙaunar Allah, ƙaunar manzon Allah, wa tawakkuli ala Allah, da dogaro da Allah. Dogaro da Allah baya hana fa kai riko da sababi. Yanzu misali ba za ka ki zuwa kasuwa ba, me yasa ba za ka ce na dogara da Allah? A'a, sai mu zabga maka bulala mu ce tashi ka tafi kasuwa. Yawa, ai in ka fita ka je kasuwa ka dogara da Allah. To akwai ma mai tawakkali irin ɗan kasuwa? Kai ka san wa zai zo siya, wahai ba zai zo ba, za ka yi ciniki yau ko ba za ka yi ba? Ai ɗan kasuwa ya fi ma'aikacin gwamnati tawakkali. Me yasa? Ku taya ni duba wannan magana. Me yasa ɗan kasuwa ya fi ma'aikaci tawakkali?
Shi ma'aikaci yana da fix ɗin da aka sa.
Masha Allah. Yada ƙarshen wata na zuwa zai ji ƙirin. Shi ko ɗan kasuwa wallahi ya fita ya kasa kayansa kawai ya dogara da Allah. To ka dogara da Allah gaskiyan dogaro, shi kuma Allah shi ke ba da riba, shi ke ba da kwastoma, shi ke turo waɗanda za su siya, ba wayanka ba, ba dabararka ba. Wa ikhlasu dini la, da tsantsanta addini ga Allah shi kadai. Allah kadai ake bautawa, Allah kadai ake neman taimakonsa, Allah kadai ake dogaro da shi. Wa shukri la, da godewa Allah. Godiyan nan a halin daɗi ne ko a halin wahala, alhamdulillah. Wasabri ala hukumi, da haƙuri akan hukuncin da duk Allah ya hukunta maka. Wal khawfi min, da jin tsoron Allah. War raja'i lahu, da fata da ƙauna ga Allah. Fa hadhihi al a'malu jami'uha Wajibatun alal khalqi bittifaqi a'immatid din. Wayannan ayyuka da aka faɗa wajibi ne akan mutane gaba ɗaya da ittifaƙin shugabannin addini, malamai masana Allah. Ba wani malami da yayi saɓani akan wannan abin da aka koro na cewa dole ka so Allah, dole ka so manzon Allah, dole ka dogara ga Allah, dole ka tsantsanta addini ga Allah, dole ka zama mai godiya ga Allah, dole ka zama mai yin haƙuri da juriya a bisa hukuncin Allah da ƙaddarawansa, ka zama mai jin tsoron Allah, ka zama mai fata a wurin Allah. Wannasu fiha ala thalathi darajat. To fa a nan matar taka da mijinta. Yanzu in muka faɗe su ni da kai, sai mu duba mu ga a wani daraja muke, a wani matsayi muke. A wannan maganan da Ibn Taymiyyah ya kawo, mutane sun kasu gida uku. Akwai zalimun li nafsihi, macucin kansa da kansa, shi da kansa yake zaluntan kansa. Wa muqtasid, akwai ɗan tsaka-tsakiya, yana ɗan taɓa zaluncin kuma yana yin abin da aka sa shi. Akwai kuma sabiqun bil khairat. Wannan ta sa na je na binciko wata magana ta Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, yayi wani magana mai kyau akan zalimun li nafsihi da muqtasid da sabiqun bil khairat. Yace az-zalimu li nafsihi, abin da ake nufi da wanda yake zaluntan kansa, huwa al-mufritu fi fi'li ba'd al-wajibat, shine wanda yake da sakaci wajen aikata wasu ɓangarori na wajiban da Allah ya wajabta akan bayi. Yana da sakaci. Wani lokaci aiwa Allah runtu a alola, ai mai runtu a sallah, ai runtu a azumi, ai runtu a zakka, ai runtu a haji. Ko ba a tabawa tsakani da Allah akwai masu yi, ko ba haka ba ne? To amma shi tsiyarsa kuma almurtakibu li ba'dhil muharramat, yana aikata wani ɓangare na abin da aka haramta. To wannan shi ake kira zalim li nafsi. Musulmi ne yawa, yana sallah amma akwai sakaci, akwai ko uku. To sai ka duba kaga ka shiga ko ka fita. Wal muqtasid, to ina ganin nan dai za mu fi yawa in Allah ya yarda. Dan tsakiya kenan. Huwal muaddi lil wajibat. Ibn Kathir ya ce shine mai aikata wajibai, attariku lil muharramat, kuma mai barin abin da aka haramta, amma shi tsiyarsa wa qad yatruku ba'dul mustahabbat, yakan dan bar wani ɓangare na mustahabbi. Shi ku lura yana ƙoƙarin aiwatar da wajibi. Sallah biyar baya wuce shi tsakani da Allah. Duk inda aka ce wajibi yana kiyayewa. Sannan yana barin abin da aka haramta, bai shan giya, bai zina, bai kaza. Amma shi inda ya samu matsala yana barin mustahabbi. Da wuya kaga yayi nafila, da wuya kaga yayi azumin Litinin da Alhamis. In fa baka yi fa ba laifi kai ba. Abdullahi dan Mas'ud ka ce kai ya baka azumin, zan ce yana shiga rayuwata, saboda idan ne ba na iya karatun Qur'ani. Ai kai ma zaka iya fahimtar haka. To amma wallahi in ka zama abokin azumi ya zama abokinka, wallahi ka tambayi duk wanda ya saba azumi, ka fi jin daɗin rayuwar ran da kake azumi. To ga abin da ya kusa. Malam Murtala, ku dinga kulle masallaci da azhar. Idan wani zo ya sallah azhar sai ya faki. Ah, ya ta bacci, ba zikiri, ba karatun Qur'ani, ba nafila. In an je wurin tafsiri tunda za a cike lada, kawai za ga mutum kawai ya samu wani kwana ya makale, ana yana haka, kawai sai dai ka ji ana munshari ha ha ha. Akwai ne a masallacinmu idan aka fara Ramadan, ka san manja, to haka idansa yake zama. Wallahi jaja zan ce kai bawan Allah me matsala ka? Ce azumi malam. Subhanallah. Kuma ya fi ni katanci ba, wallahi fi ni katanci, amma wallahi azumi na wahalar da shi. To wannan shine al-muqtasid, dan tsakiya.
Yana yin wajibi, yana barin haramun, amma baya yin abin da yake mustahabi, ba ruwan shi da nafilfili. To na ina ganin dai nan muna da yawa, ni ma ina ciki insha Allah, kai ma kana ciki. To amma dai wannan as-sabiqu bil khairat shine nake so mu yi tsalle muga ko za mu iya shiga. Huwal fa'ilu lil wajibat, shine wanda yake aikata wajibai, wal mustahabbat, da ma abin da yake mustahabbi, sannan at-tariku lil muharramat, kuma yana barin abin da yake haramun, wal makaruhat, da makaruhi, kai wa ba'dal mubahat, wani lokaci ma hatta abin da yake halal baya yi. Halal ne a yi, halal ne a ci, halal ne a sha, halal ne a sa, ba ruwan shi, kuma ba wai dan bai da hali ba. To kaga in ka lura tsakanin muqtasid da sabiqun bil khairat, ina suka haɗu, ina suka rabu? Kaga sun haɗu a wurin mai aikata wajibi, sun haɗu a barin abin da aka haramta, ko ba haka ba ne? Shi muqtasid ba ruwan shi da mustahabi, bai damu da shi ba. Shi kuma sabiqun bil khairat yana aikata mustahabbi, ko ba haka ba ne? Yana aikata mustahabbi har ma yakan bar abin da yake halal, saboda yana ganin in yana yawan ci yana koshi zai sa masa nauyi wajen ibada, ko ba haka ba ne? Wani ma bai kwanciya akan katifa. Ka san kwanciya akan katifa na hana mutum zuwa sallar asubahi, ko baka taɓa lura da wannan ba? A to katifa ku ba irin tamu bace. A wallahi in kana kwanciya a katifa mai laushi, in baka kwanciya da alwala, to wallahi in ka sa wata giyar sai dai ka ji ka a Lagos. Ko da Murtala yake as-salatu khairun minan nawm, wallahi baka ji ba. Allah ka yafe mana. Wa yaqulu aidan, a wani guri Ibnu Taymiyya yake cewa inna asla ad-dini huwa al-umuru al-batina min al-ulumi wal a'mal. Wato asalin addini ya shafi al'amura waɗanda suke a ɓoye na abin da ya shafi ilimi da ayyuka, na abin da ya shafi ilimin muka da ayyuka. Shi yasa ilimi a ina yake? A zuciya yake. Ikhlasi a ina yake? A zuciya yake. Gaskiya a ina take? A zuciya take, ko ba haka ba ne? Wa annal a'mal adh-dhahirata la tanfa'u biduniha. Aiki na zahiri, aiki na zahiri, ko in ce ayyuka na zahiri, la tanfa'u biduniha, ba ta da wani amfani da za ta yi wa mai shi idan aka rasa ilimi na baɗini wanda ike da alaƙa da zuciya, sai ikhlasi, su gaskiya, su amana da dai sauransu. Yace wa kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi yake cewa ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mudgha, lalle a cikin gangan jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce al qalbu malik. Karka ce malak, in ka ce malak mala'ika kenan, kai wa lamun kasra, malik. Zuciya da kuke gani sarki ne, shine mai sarauta. Wal a'dha'u junuduhu, gaɓoɓi kuma su ne sojojin, su ne fadawan, su ne ma'aikatan. Fa'iza tabal maliku tabat junuduhu, da zaran sarki ya zama gyararre, ya zama miƙaƙƙe, to sojoji da fadawa su ma sai su miƙe. Wa idha khabutha malik, idan sarki ya lalace ya ɓaci, khabathat junuduhu, fadawan su ma sai su lalace. Yana karɓan cin hanci da rashawa, kake tunanin ɗan sanda kar ya karɓa? Baya sallah, ga masallaci a fada, ga masallaci a government house, amma mai gidan baya zuwa sallah a cikin jama'a.
Amma inda zai fito, to za ga kowa ya biyo. Idan ya zama tsayayye mai gaskiya mai amana, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki kwarjininsa ya bigi zuciyan mabiyansa. Baya gurin sai a dinga ganin kaman yana kallon ka, saboda ya zama tsayayye. To zuciya duk sanda ta zama tsayayya a bayan idan mutane ba ta sabawa Allah. Ina fata kun fahimta. Lokacin mu yayi ko? To bari mu samu wurin kwana. Kama ya kulu aidan, kama yadda ya sake cewa wa jami'u hadhihi al-a'mal al-qalbiyya, gaba ɗaya ayyukan da suka shafi zuciya, furudun alal a'yan, farali ne na ainihi, ma'ana fardu ainin. Menene fardu ainin? Shine wajibin da wani baya yi a madadin wani. Kai ba za ka zama mai gyararren zuciya ka wakilci wani shi ya yi gaskiya ya zama mai tauhidi ba. Dole shi ma ya yi tauhidi. Ba zai yi kai da ciwo wani ya sha magani kuma kai mai ciwo ka warke, ba zai yiwu ba. Don haka furudun alal a'yan bittifaqi ahlil iman. Wannan ittifaqin malamai masu imani duk duniya da da yanzu. Wa man tarakaha, wanda duk ya bar wa'annan ababe da aka ɗauko na maganan gyaran zuciya, to fa imma kafir wa imma munafiq. Ba zai wuce wannan gidan ba, ko ya zama kafiri ko ya zama munafiki. To shi dama munafiki a cikin musulmai yake, da shi ake sallah, da shi ake azumi, da shi ake kaza, amma zuciyar bata gamsu ba. Amma ba zai iya fitowa ya ce muku ban yadda ba, saboda yana ganin zai rasa masoya, zai rasa mabiya, za a kyamace shi, za a nesanta shi. Da haka kawai sai ta bunku a hakan, amma zuciyar ba ta yadda da Allah ba balle manzan Allah. Allah ya gane da mu. To ya jama'a, kamar yadda muka faɗa, ba za mu yi karatu da za mu uzzura ba. Karatu ne mai mintoci, minti 30 ɗinmu na yi. Malam Umar, ka ce a tsaya. In gurin kwana mana da tsawo, za mu nemi gurin kwana da ƙarfin tsiya mu tsaya. Haka za mu yi ta yi har sai mun shiga aljanna ni da ku. Sai mun saba wa zuciyarmu, sai mun saba wa ranmu, sannan mu kuma za mu samu abin da muke so a wurin Allah. Rayuwa ka ɗauki darasi, haƙuri ake yi. Yau a rayuwa akwai abubuwa da yawa da ka rasa, kuma ka yi haƙuri kuma ka ci gaba da rayuwa. To haka neman aljanna, sai ka yi haƙuri da wasu abubuwa sannan aljanna ta zo. So ya jama'a, nan za mu tsaya. Muna roƙon Allah ya datar da mu ga dukkan alkhairi. Alkhairin da ke cikin wannan yini na Lahadi, Allah ya haɗa kowa da shi. Duk wani sharri da ke cikin wannan yini, Allah ya kare mu. Alkhairin da ke cikin wannan safiya, buɗi, haske, shiriya, dacewa, Allah Maɗaukakin sarki ya sadar da mu shi. Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Allah ya gafartawa waɗanda suka gabace mu, iyayenmu da malamanmu. Kuma ba za mu manta ba, za mu yi amfani da wannan dama mai wannan gida muna masa addu'a na musamman. Ya tafi ya bar wani guri cikin abin da Allah ya mallaka masa a duniya, ya zama masallaci, ana sallah, ana karantar da addini, wasu ma an sakuwa na kai musu daga nesa suna ji. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai masa ladan, Allah ya gafarta masa. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku albarka ga baki ɗayanku. Allah ya ma ‘'ya'yayenku albarka, Allah ya albarkaci matayenku, Allah ya kare ku da dukkan abin da zai kautar da ku daga tafarkinsa, da ni da ku gabaki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.